Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlil Madina, wanda muke gabatar da karatu a cikin littafin fiqihu a cikin wannan masallaci a kowace rana ta Asabar. To yau muna Asabar ta 9 ga watan Rajab na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan ɗaya na shekara ta 2024. Allah ya cikin iyawarsa da ikonsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi domin faɗakarwa da tunatarwa da ilmantarwa a kawo kanmu da kuma sauran jama'a musulmi dangane da abin da ya shafi ayyukan addininmu na musulunci. Inda ba manta ba, muna cikin bayani akan sha'anin hajji, kuma har yanzu a cikin za mu tashi. Yau za mu tashi a faslun dima'ul Hajj, wato fasli a cikin wannan littafin namu na Askari mai bayani akan dima'ul Hajj. Wato wannan fasli yana bayani ne akan jini, jinai ne, jima, dima, jinai ne, jam'u dam, dima shine jinai ne na hajji da kuma umra. Mun gane, wato jinai nan su ne guda uku, kamar jinin hadiya ko jinin fidiya ko kuma jinin mai jaza'u said, wanda muka yi bayani na farauta idan ka yi. Dima'ul hajji kulluha hadiyun. Mala ya ce duka jinin hajji duka hadaya ne. Duk yanke-yanken da ake yi a hajji sunansa hadaya. Illa nuskal aza, sai dai nuskal aza. Wato shi wannan nuskal aza, kaman yadda Allah yake cewa faman kana, menene yake cewa, menene, azamin ra'asihi fa fidyatun. Yawa wanda yake da wannan ciwo ko menene, ƙeya, ehe, ƙeya, yawa jikin shi ko kan shi, irin wannan kurajen da ƙiya ta fito masa ya murmusa ta faɗo, to kaga akwai jini a kansa ko?
من كان منكم أذى من رأسه أذى من رأسه.
So banda, to banda ya ce banda wannan kawai nuskul aza. To duka sauransa hade, sunansa hade, banda nuskul ada, wannan ana kiranta fidyatul aza kuma da jaza'u sayd. Wa a'lahu badnatun wa adnahu shatun. Mala ya ce a'lahu, mafi girma abin da ake yi wajen dima'ul Hajj, girma abin da ake yankawa a wurin shine badana, raƙumi, kamacin raƙumi ko namijin raƙumi, to shi ake so, saboda a wurin an ce yawa yawan nama ake so, saɓanin layya. Wa adnahu shatun, sannan karamci abin da ake yankawa a wajen dima'ul hajji ɗin nan, karamci shine ka yanka akuya. Daga sama raƙumi, daga ƙasa shine akuya, shine abin da ake son a yanka da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya zo da raƙuma daga Madina, ya zo da kusan raƙumi 100. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka nawa? Guda 63. Sai ya barwa Ali ibn Abi Talib guda 37. A'a, 63. Eh, 37. Dai shi sai je yanka. Shi kuma sai yanka da hannunsa 63. Mun gane? To saboda haka so ake son a yi a wurin wannan dima'ul hajji, abin da ake son a yi amfani da shi kenan. Wa taqliduhu ta'liqu na'alin fi unqi. Mala ya ce menene ake kira taqlidi? Ana cewa taqlidi, mun yi shi a baya, akalla da mishi wani abu ko? To taqlidi, abin da ake nufi da taqlidi shine ta'liqu na'alin fi unqi, shine a daura mishi takalmi a wuyansa, a sa takalmi da mai gani ya gani ya san cewa kayan hadaya ne, ba zai taba ba. Mun gane? Wa ish'aruhu, to kuma abin da ake ji mata shiyar ish'aru shine ibil ko gana. To menene ake kira da ish'ar? Shine shaqqu safhati sanamihi al-yusra, shine a dibi tozansa a gefen hagu, to sai a cire gashi a wuri, a yanka shi gashi ya cire, to shi ake kira da ish'ar Na ish'arul haɗi, wato yi ma hadaya alama, ko a saka takalmi ko a yanka gashin domin ya zama alama, kamar yadda dai kaga masu zuwa kurmi suna yin ma akuyoyi ko ana yayyanka su ko wani abu kamar haka. To wannan wasu kuma wuta suke yi. Mun gane? To wannan shi ake cewa ish'ar. Wa huwa fi salamati wa sin kal udhiyya. To kuma su waɗannan dabbobin da ake so tun daga sama, raƙumi ko akuya, to duk dai dabbobin da za a yanka, hukuncin yankan hadaya shine hukuncin yankan layya. Lafiyar da ake so a wajen layya ita ake so a wurin hadaya. Shekarun da ake so a wurin layya su ake so a wurin mi hadaya, duka ɗaya ne. Saboda haka malam ya ce wa huwa fi salamati wa sinni kal udhiya, ta zama lafiya lau, ta zama shekaru irin na layya, to su ake son a yi amfani da su a wajen wannan ibadodi din. Fayuqifuhu bi Arafa wa yanharuhu bi Mina. Mala ya ce mutum zai tsaya da wannan dabbar da ya koro a Arafa. In ya tsaya da ita a Arafa, sai ya dawo Mina ya yanka. Za a yi tsayin Arafa da ita, amma wurin yanka ina ake yankawa? A Mina za a yanka ta. Wa ma lam yuqifahu man harahu bi Makka. Mala ya ce malan yuqaf, abin da ba a tsaya da shi a Arafa ba, man harahu Makka, to za a yanka shi ne a Makka. In dai ba a tsaya da shi a Arafa ba, to a yanke shi a Makka. Makka da fijaju Makka kullaha manha. Makka da dajin Makka dukan shi mayanka ne, ana iya yankawa a ko'ina. Mun gane ko? So da haka an baka samu zuwa Arafa ba da shi, to yanka shi Makka kawai ya isa. Wa sabilu waladiha sabiluha. Mala ya ce abin da a hanyar dan badana din ko dan dima'ul hajj, wannan dabbobin da ake yankawa a hajji, to abin da a hanyar a wanda aka haifa shine hanyar uwa, sabiluha, hanyar uwa. Bi ma'ana idan aka koro dabba ta hadaya sai ta haihu, ana tsaya da ita Arfa a yanke a Mina ko? To ko dan haka za a tsaya da shi a Arfa a yanke shi a Mina, sai a yanke shi kuma ya amfani da shi, domin su Laraba suna cin jirajirai irin wannan abubuwa, ko kuma nan ba mu iyawa ko launiya yake da shi ba wannan. To amma wannan hukunci muke faɗa, mun gane? So an dai abin da aka yi ma uwa shi za a wa diyar da aka haifa, ita ma yanka ta za a yi. Ta alhamdulillah, duk dai wannan kamar yadda muka faɗa muku a darasin da ya gabata don ilmantarwa, yanzu an wuce nan. Ba wanda yake jan dabba ya je da ita ko Mina ko Arafa ko wani wuri, kawai dai ka je can ka saya. Mun gane? Wannan just dan ilmantarwa ake ba da waɗannan hukunce-hukunce, amma lokacin aikin da su ya wuce, a baya-baya ne. Kullum ana updating na abubuwa, yanzu an wuce wannan. Mun gane? To shine ya ce sabilu waladiha sabiluha, yadda aka yi ma uwar haka za a wa diyar. Mun gane? Faman adimahu sama salasta ayyamin fil hajj. Mala ya ce duk wanda ya rasa me dima'ul hajj, ya rasa, ya buga ya buga babu, to sama salasta ayyamin fil hajj, sai ya azumin kwana 3 a lokacin hajji. Wato tun zaman nan na Mina yayi ƙoƙari ya azumin kwana 3 a ciki. Mun gane? Amma ba'da al-ajzi an zab, bayan ya kasa samun abin da zai yanka, sannan ake cirata zuwa azumi. Idan za a samu abin da za a yanka, ba za a cirata zuwa azumi ba. Mun gane ko? Wa sab'atin iza raja, to sai yayi guda uku, guda bakwai idan ya dawo gida. Kuma haka aya ta faɗi, faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Haka zai yanka uku daga can, in ya dawo gidan shi sai yayi guda bakwai. Mun gane? Wai gidanka ko ina ne, shi wani Makka iza raja Makka ne ko wajen Makka, Madina ne gidansa, ba iza raja ilan Najeriya ba. Domin haka ake fassara ko kai dan Najeriya iza raja ta ilan Najeriya ke, amma shi wani can a Saudiya yake. To in ya koma, in Madina yake Madina, in Gasim yake Gasim, in Ha'il yake Ha'il, in Riyadh yake Riyadh, duk inda yake, in Taif yake Taif yake, in ya koma sai yayi wannan. Amma wannan liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, banda wanda yake dan Makka zaune a Makka.
Su wannan akwai exception a kansu. Mun gane? Wa yajuzu qabla ruju'i, kuma ya halatta kayi azumin kamin ka dawo gida. Ya halatta yayi azumi guda uku kamin ya dawo, ko yayi su kamin Arafa, duk ya halatta gare shi, ko yayi su a Mina, ko yayi su a Makka kamin ya dawo, duka ya halatta gare shi. Mun gane ko? Wata akwai sauƙi, akwai option. Wal mu'tamir yatatawwa'u bihi. Mala ya ce mutum mai umra shi ko wanda ya tatawwi, ya ce ka zan je in umra, zan je a wajen masakin Makka, miskinan Makka, zan je in yanka musu hadaya, kawai tatawwi. Mun gane? Ya je kawai zai yanka kawai saboda Allah ya ba fuqara wa Makka. Summa yasiru qarinan, kawai sai ya je kuma lokaci ya kure, sai ya ga cewa kai gara da yayi iranin haji. Ya fara aikin umra gada zai yi, sai ya ga cewa lokaci ba zai ishe shi ba, kila ranar 8 ga wata ne kuma a kure. Su ka gobe ana son Arfa. Su kawai sai ya ga cewa gara mami ya yi kira ne kawai ya saka umra a cikin haji. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhalatil umra fil hajji ila al abad, umra ta shiga haji har abada. To kawai sai ya ce bari ya kira ne kawai ya hada hajjin da umra kawai ya huta. To waccan dabbar da ya dawo da ita kuma yayi saboda Allah zai yanka ta. To kuma in kai kira ne za ka yanka, to ya za a yi kenan? Ga dabba kan ya ja, amma saboda Allah zai ta ɗauye ne, matsawa ne shi zai yi ta ɗauye saboda Allah. To yanzu ya zai yi kuma gashi ya yi kira ne kuma kila bai da kuɗi. Malam ya ce yalzumuhu akhar, to ya samu wata dabba kuma, tunda waccan da sunan ta ɗauye sarkan mutanen Makka za ka yi, to kuma yanzu gashi kayi abin da zai wajauta ma yanka. Malam ya ce yalzamuhu akhar, sai ya samu wata. Mun gane? Eh, likirani, saboda kiranin da yayi, tunda kirani ana mai yanka, to sai ya samu wata. So wannan shine. Tamma dai a cikin sharhin wannan bayani wasu malamai sun ce wannan tana isa shi, wannan da yayi din ta kirani din ta sarka din tana ishe shi ga kiraninsa, ba sai ya samu wata ba. Mun gane? Amma zahirin littafin haka yake, zai samu wata, amma a cikin sharhi an ce ko bai samu wata ba, wannan tana isassa. Mun gane ko? Wa yajizu al-aklu minhu. To sannan yanzu ga wani hukunci, malam ya ce shin yana ci daga layyan nan, daga hadayan nan, ko bai ci? Shi wanda ya harama da haji yana ci wanda ya hadaya ko bai cin hadaya shi? Eh, malam ya ce yajizu al-aklu minhu, ya halatta gare shi ya ci, sai dai hadayar da aka yi dan punishment, kamar jaza'u sayd. Shi hukunci ne aka yi masa, ya kashe wani abu ne aka yi mai hukunci ya biya kaza, to wannan ba zai ci ba. Amma wanda ba wannan ba ya halatta gare shi ya ci, illa jaza'a sayd. Malai ce sai dai jaza'u sayd. Mun gane? Ka je kayan farauta wani abu, in ka kashe, muka ce in ka kashe bauna, me za ka yi? Sai ka sa kashe badana. In ka kashe hammam Makka fa, tantabaran Makka, sai ka ba da akuya. To wannan duk ba zai ci ba saboda jaza'u sayd ne. Wa fidyatul aza, da kuma fidyatul aza. Mun gane? Ita wannan ba zai ci ba, ita ma ba zai ci ta ba. Jaza'u sayd da fidyatul aza ita ma ba zai ci ba. Wannan abin da yayi min ra'asi azan min ra'asi, sai je tattaba ya tattaba ya zubo, to wannan ba zai ci ba. In ya yanka saboda wannan ba zai ci ba. Haka ma nazarar masakin, wannan da kai alwashi ka yanka ma menene fuqara Makka, kai nazar, kai alwashi zaka ba su sarkan nama, alhamdulillah wannan ba za ka ci ba. Wa hadaya tatawwu, ko kuma hadaya ta tatawwu, kawai kace bari kai hadaya. Wa hadaya tatawwu, shi ma wannan hadaya ta tatawwu ita ma ba za ka ci ba. Ya atibu qawla mahallihi, wanda yake sai ya hallaka, sai aka yanke kamin hadiya ta kai, min qabla an yablugul hadiya mahilla, kamin ta je wurin da ake yanka ta, sai ta samu aqab, ta halaka, ko ta ji ciwo ko ta jimu. Mun gane? Sai aka yanka, to yana ci ko ba zai ci ba? Ba zai ci ba, saboda ita akwai tuhumar ila da gangan ya sa ta halaka.
Don ya ci, inda an ce bai ci, to ba zai ci wannan ba. Mun gane ko? Wa man akala mimma laysa lahu akluhu dhamin. Mala ya ce duk mutum da ya ci inda aka ce bai ci, kamar wannan wuraren da aka ce ba zai ci ba, jaza'u sayd ba zai ci ba, fidiyatul aza ba zai ci ba, nazarul masakin ba zai ci ba, hadayat tatawu ba zai ci ba, to sai ya je ya ci, menene hukuncin shi? Dami, sai ya biya, sai ya biya. Wa halahaman aw qimatan aw lani. Malai ce to me zai biya? Naman da ya ci zai biya, ya samu nama irin shi, ko kima zai biya? Riyal, sai a ce naman da ka ci riyal 10 riyal ne, ka ba da 10 riyal. Wanne ne zai 10 riyal zai mai misali in ashar ne ko naman zai samuwa? Kaulani, aka ce a yi magana guda biyu. Wasu sun ce naman zai biya, wasu sun ce kuma riyal zai biya, sai ya ba da riyal kawai. Ba mu cewa naira saboda can ba amfani da naira, ƙasar su ce ga abin da suke amfani da shi. Wala yarkabu wala yahmil alaihi illa li darura. Mala ya ce duk wanda ya jawo wannan dabbobin na dima'ul hajj ba za a hau su ba, ba zai hau ba, sannan ba zai ɗora kaya a kansu ba, ba a hawa ba a ɗora kaya. Mun gane? Illa li darura, sai in akwai wani uzuri, akwai lalurar da ta sa a hau ko kuma a ɗibiya mishi kaya. To fa iza zalat badara ila nuzul, idan lalurar ta gushe to yayi sauri saurin gaske ya sauka. Wal hatta anhu, in kuma kaya ne ya sauri sauri ya saukar da kayan gare shi. Mun gane? Amma wannan magana tana da saɓani. Wasu sun ce ja'izi ne ko da lalura ko babu lalura. Amma wannan magana ita ce magana take cikin Muktasar, inda yake cewa wa nudiba adamu rukubiha bila uzur. Haka mai Muktasar yake cewa wai an so kada ya haushi inda babu wani uzur. So amma dai wannan kuma akwai wani hadisi na Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yana jaye da badana. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce irkabha, ka hau mana. Sai mutum ya ce innaha badana, ya Rasulullahi, taguwar hadaya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama irkabha, wailaka irkabha, wailak, ka hau mana baninka, ko badanar wannan abu ne ka je ka. Su ga wannan hadisi a fili-fili ya nuna mana ana hawa, tunda wance ya gaya ma annabi, kuma hadisi ingantacce ne, hadisin Bukhari ne da Muslim. Mun gane? Ya gaya masa badana ce ta harka haji, kuma ya ce dai ya hau. Annabi sallallahu alaihi wasallam waila baninka, ina ce ma ka hau, ka hau, ka hau, ya ba za ka hawa ba. Mun gane ko? So wannan shine fiqh, wannan kuma shine hadisi. Haka ake samun irin abubuwan wani lokaci. Wala tajuzu sharika fil hadi. Mala ya ce baya halatta ash-sharika fil hadi. Mun san alayya ya halatta ayi sharika, ko ba haka ba? Layya, eh, ku yi tarayya, in hada da ni da kai mu sai badana, ko da bakwai ko akalla ko aksa, ya halatta. To amma wurin hadaye shi yana halatta? Shi mala ya ce baya halatta. La tajuzu sharika fil hadi, baya halatta ayi sharika, kawo kuɗi in kawo kuɗi mu yi wannan. Mun gane ko? Haka malam ya ce. Wa yafsudu al hajj bil wata wa istid'a al mani. Sanan malam zai kawo su hukunce hukunce abubuwan da ke bata hadaya. Abubuwan da ke bata hadaya shine me? Abubuwan da ke bata hajji, ba hadaya ba, hajji kanshi. Shine aljima, alwata shine aljima, saduwa da iyali yana bata hajji. Wastid'a almani, ko abu kai wasa wanda ke kiranyo mani, to wannan wasar tana bata haji. Ko kuma kai kalle-kalle irin na wayoyi yanzu wanda ke kiranyen mani, to shi ma yana bata haji. Mun gane? Ma bainal ihram wa ramil jamratil aqaba, inda an yi tun daga farkon ihrami ne zuwa me? Zuwa rami jamratil aqaba.
Zuwa jifar Jamratul Aqaba, wannan tsakankanin in cikin shi ne aka yi wasan, to hajji yana ɓaci. Mun gane? Wa yalzimuhu itmamuhu wal qada. So sannan koda ya ɓacin fa, dole ka cika shi, ka ci gaba da hajji, amma dole ne ka rama shi. Mun gane? Wal hadayu yasiquhu fi hajjatil qada. Sannan dole ne ka jawo hadaya a hajjin da zaka yi ta ramuwa. Ba an ce zaka rama ba, to kaga sai baɗi kenan za a rama, tunda hajji ba yi ne so biyu cikin shekara guda ɗaya. Mun gane? To saboda haka ka rama shi kuma ka zo da hadaya wadda kake jaye da ita fi hajjatil qada, a hajjin nan da zaka yi na ramuwa, ka to da ita. Mun gane ko? Wa yufariqu al-mawdu'a fiha min hin ihramihi ila at-tahallul. Sannan mala ya ce dole dole ka rabu da wannan da ka sadu da ita fiha a cikin hajjatul qada. Kada ka zo da ita, ka rabu da ita, domin kada abunda ya faru ya sake maimaituwa. Mun gane? Su zo da kada ka zo da ita, ka rabu da ita min hini ihramihi, ka rabu da ita tun farkon harrama ka ila tahallul, har zuwa ka kai at-tahallul akbar aw al-asghar, amma kaga sake dawowa da ita. Wa yaqdi ala sifati ma afsad. Sannan za ka rama wannan hajjin a irin sifar da ka bata shi, haka za ka rama, ka yi shi kamar na farko ma'ana. Mun gane ko? Wala yankihu al-muhrim wala yunkih hatta yahil. Mala ya ce mutumin da yake harrama da hajji baya aure, wala yunkih kuma ba zai aurar ba, hatta yahil, sai ya zama halal. A wata nusa hatta ya tahallal. Na ku hatta ya tahallal yake ko hatta ya hil? Ya tahallal. To haka yake, yahil sai ya zama halal, ko ya tahallal sai ya fita daga ihraminsa. Wa yahillu bil ifadati jami'i mahzurat al ihram. Mala ya ce da zaran an yi tawaful ifada, to duk mahzuratul ihram dukanta ta zama halaliya yanzu. Duk abin da aka ce ba a yi saboda kana da ihrami, to yanzu ya zama halat saboda kayi tawaful ifada. Shine kuma ake kira mi at-tahallulul akbar. To wannan shine ƙarshen wannan fasali, sai darasi na gaba idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu lafiya, sai mu dora daga babin da yake gaba, shine hajjin yaro insha Allah. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.